Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin tasharmu ta Sanas Novels TV. Tasha mai kawo muku daɗaɗɗen littattafai daga mabambantan marubuta. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau insha Allahu za mu fara karanta muku littafin Sai Na Ga Umar Mai Sanyi, labarin da zai ƙayatar da ku ya nishaɗantar da ku. Adamawa State. Ƙarar shigowar saƙo ne ya tada Jasmine daga barci. Idanunta a ɗan lumshe ta janyo waya, ganin saƙo daga tashar Tsakar Gida ne ya saka ta saurin miƙewa zaune tare da murtsike ido. Ashe a buɗe na bar data, rabon dai zan ga wannan latest update in kuma zama ta farko a yin comment. Da sauri ta shiga YouTube, ta nufi Tsakar Gida ta buɗe bidiyon tun kafin ta saurara ta yi comment, sannan ta gyara kwanciyarta ta fara kallon bidiyon da ya ɗaura na labaran Kannywood. Gaskiya kina shiga haƙƙina, haba dan Allah, baccin safen ma ba za a bar mutum ya yi ba? Suhaima da ke gefe a kwance ta yi magana tana jan gajeren tsaki. Kar dai ki min rashin kunya, ke kika saka min data? Ba ni ba ce, amma dan Allah ki saka earpiece. Ki ji kayan ki ke kaɗai. Ba zan saka ba, ai da sauraron novels ne ke ce a gaba. Amma yanzu kin iya mai da martani. Ƙara ware ido Suhaima ta yi sannan ta ce, ni wallahi Jasmine mamaki kike bani. Nan zaki ishi mamma ta saka miki data, amma data ɗinki a YouTube take ƙarewa cikin channel ɗin Mai Sanyi da bai ma san kina existing ba. Amma ai na tabbatar ya san sunana, saboda ina daga cikin na gaba-gaba wajen yin comment. Ɓata lokaci kenan, ba sai yana da time ɗin dubawa ba. Kin ga, dan Allah ki ƙyale ni, kowa da kiwon da ya karɓe sa. To ni na fi ga Yaya Umar na ɗaurawa ina dubawa. Ko babu komai na san abin da duniya ke ciki, tunda baya taɓa ɗaura labaran ƙarya. Allah ya kyauta. Amin, Jasmine ta furta tana mai ƙara brightness na wayarta. Farar mota ƙirar Mercedes Benz ce ta shigo farfajiyar gidan ta yi parking a parking lot. Mamallakin motar sai da ya yi mintuna 2 kafin ya buɗe murfin motar gami da zuro ƙafafunsa. Waya ƙirar 14 Pro Max manne a kunnensa. Habibti, ina farfajiyar gida tare muke da Nasir. Kin san last week ya dawo, so shine ya ce yana so na kawo shi ku gaisa. Ta ɓangaren Jasmine kuwa tana gaban mirror tana saka jan baki a bakinta. Wayar na maƙale a kunnenta, ta tare ta da kafaɗarta ta ce, to shikenan, ina zuwa Shadid. Ajiye wayar ta kalli Suhaima da ke kan gado tana latsa waya. Sis, kalle ni kiga na yi kyau? Wow, sosai ma. Ai ina tunanin Yaya Fuad ma ba zai gane ki ba. Ka ji yarinyar nan. Anyway, ni dai bara na je, kar a bar sa tsaye. Sai kin dawo, Mrs. Mai Sanyi. Murmushi tai sannan ta ce, kya ji da shi dai. A bakin motar ta same su suna tsaye. You are highly welcome, my Shadid and Nasir. Kallon ta Fuad yake yana ƙara kurar kyan da ta yi. Ita kuwa murmushi kawai take yi. Mu ƙarasa daga ciki sai mu gaisa sosai ko? Alright, Nasir, mu je. A falon baƙi suka yi brunching, mai aiki ta kawo musu kayan ciye-ciye ta ajiye a center table. Ganin an yi posting a YouTube kuma channel ɗin Tsakar Gida da take bibiya ya saka ta gyara pod ɗin kunnenta tare da yin connecting. Kai tsaye ta shiga ta fara kalla. Habibti, wannan shine Nasir, abokina da nake yawan faɗa maki. Ya tafi Australia karatu, so Allah ya dawo da shi, shine ya ce lallai sai na kawo shi ya ga madam. Ina, ai madam ta yi nisa a sauraron labaran da Umar Mai Sanyi ya sauke, don haka ita hankalinta baya jikinta sam. Sai da ya magana sau uku sannan ta ji, haba Habibti, ina magana hankalinki akan waya? Wallahi Shadid, ya Umar ne ya ɗaura latest. Waye kuma Yaya Umar? Kai? Umar Mai Sanyi fa. Shi ne yaya? A ina ku haɗa dangantaka? A musulunci mana. Ni fa at times ina shiga in duba saboda yadda na ga kina bin Mai Sanyin nan, ko ni baki saurara haka. Mutumin da yake kawo labaran ƙarya? Kallon mamaki ta yi masa sannan ta ce, haba Fuad, kada ka zama ɗan hassada fa. Kaf YouTube wa kaga yana kawo labaran gaskiya, wa kaga ina bibiya idan ba shi ba? Saboda na san baya kawo labaran ƙarya. Kuma da dare yana nishaɗantar da mu da littattafan Hausa masu ƙayatarwa. Ni kam ina ɗaukar darasi wallahi sosai ma, kuma za mu ɓata da kai in dai za ka ci gaba da aibata shi. Yanzu ko Shadid ɗin ma ba za ki ce ba, kike kira na da Fuad saboda kawai na faɗi gaskiya akan Umar Mai Sanyi? Ni ban ga gaskiyar ba, wannan ai ƙazafi ne, ta faɗa ranta a ɓace sannan ta tashi ta tafi kawai. Tabɗijan abokina, lallai fa akwai aiki a gabanka, ka rabu da ita.
Da kanta za ta neme ni in dai ni ne. Amma gaskiya ta bani mamaki. Wai waye haka? Shin ta san shi ne? Ina fa? Iya YouTube kawai, amma idan tana kallon videos ɗinsa ba ta da nutsuwa. Tana shiga ɗaki ta ja tsaki, sannan ta yi wurgi da mayafinta ta zauna. Lafiya kuwa? Suhaima ta tambaya. Tana shirin ba ta amsa wayarta ta fara ringing. A take ta yi rejecting gami da kashe wayar. Me ya haɗo ki da ya Fahad? Ya Umar ya fara yi wa hassada, shi yasa ni kuma na bar masa ɗakin. Yanzu ke akan gaibu kike fushi da masoyinki? Ya Umar ne gaibu? Ke ce yake yaya a gurinki, amma ni har mamaki kike bani. To in ta baki mamakin mana, ban san ke ma ki ƙara ɓata min rai. Sorry, ba ni na karzo man ba. Banza ta da ita gami da kwanciya kan gadon ta lumshe idanunta. Yana kwance a kan makeken gadonsa, idanunsa a lumshe suke. Kawai zuciya take turnuƙosa ya ɗauki wayarsa. Kai tsaye YouTube ya shiga. Ya yi searching tashar Tsakar Gida. Ya fara buɗe videos, sai da ya kalli guda biyar sannan ya yi comment a ƙwara ɗaya. Baka taɓa kawo labari na alkhairi ba. An kuwa ci sa'a Umar Mai Sanyi na online. Ya yi masa reply da, kai yanzu tsakani da Allah duk labarin da nake kawowa zaka ce ban taɓa kawo labari na alkhairi ba? Yana ƙoƙarin kashe data kawai ya ga reply ɗin Jasmine ta ce, bar wawa, irin 'yan hassadar nan ne. Jasmine, ni ne wawa? Wawanci ne mana dan baka da manner of speech. Bai ƙara cewa komai ba ya sauka. Text ya tura mata, tana kwance kuwa sai ta miƙe saboda fargabar abin da ta gani. Ni ke kira wawa akan wani mutum da ba ma ki taɓa gani ba. Na gane cewa ya fi ni muhimmanci a gurinki, don haka na bar ki da Umar Mai Sanyi ki aure shi. Inna lillahi, Dara ta ci gida. Me ya faru? Fu'ad na zaga a YouTube. Wallahi ban san shi ba ne saboda ba sunan shi ba ne. To ai ga irin ta nan. Bar shi kawai, ai ina nan da ke, da kanshi zai sauko. Allah ya sa. Maryam ta fito daga kicin tana ɗan yarfe hannunta kafin ta zauna kan tabarma kusa da Fati. Kin ce za ki bani labarin da ya shafi mutumina. Ina sauraron ki. Kai, Anti Maryam kenan. Ni kuwa anya idan Umar Mai Sanyi ya ji yadda kike son shi ba zai miki kyauta ba? Ai na cancanci babbar kyauta ma. Hafsat ta fito daga ɗaki tare da ƙaninta Khalil, suna sanye da kayan makaranta. Yaron kirki, an shiga Islamiyya? Cewar Fati. Wallahi kuwa, ni ma yanzu har na huta da bari-bari. Hafsatu, kar fa ki tsaya ko ina, kun ji? To mama. Yaron kirki, Allah ya ba da sa'a. Sai da suka fita sannan ta mayar da kallonta ga Fati ta ce, ina jinki. Wallahi ɗazu ina shiga channel ɗin Limamin Tsakar Gida kawai sai gani nai ashe ya daɗe da gama littafin da muke sauraro, har ya yi nisa a sabon littafi mai suna A Cikin Ido. Wato ake tsawuriya. Ya littafin yake, yana da daɗi? Ko dan ko babu daɗi ma bana wuce labaran da Umar Mai Sanyi ke kawowa. Ai na saurari na ɗaya, ina cikin sauraron na biyu data ta yi min ɗif. Yanzu sai na siya sannan zan ci gaba. Da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Ai ko baban Hafsatu ya sara min. Kin san yanzu an samu ci gaba, in baka son karatun littafi kawai sai ka riƙa saurara a rediyo ko a YouTube. Gaskiya ne Anti Maryam. Zamani ya zo min da tsare-tsare mafi sauƙi. Jasmine na kwance kan kujera mai mazaunin mutum uku. Kunnenta manne da pod tana sauraron littafi a tashar Tsakar Gida. Kawai sai ji ta yi an fuske wayan. A fusace ta ɗago gami da buɗe ido. Duk a tunaninta Suhaima ce, sai kuma ta ga Mamma. Dan sosa kai ta yi tana dariya. Aikin kenan, you are always on YouTube. Ƙanwarki na making money with her phone, amma ke sai dai aikin banza. Kai Mamma, news ne. Kuma kowa fa da kiwon da ya karɓe shi. Ke wannan kiwon ne ya karɓe ki? Kullum sai danna waya, baki da aikin da ya wuce haka? Ina jin wanka ne kawai baki shiga da waya. Mamma, amma ita ma ai tana da shegen son kallo. Kin ga ita ma a nan ta fi kauri. To ai ita ba koyaushe take bawa kallo muhimmanci kamar yadda kike bawa waya. Shi yasa kullum bata miki lasting. Mamma, zan gyara. Kamar gaske. I will try my best. Ta furta murmushi ɗauke a fuskarta. Kin ga ni, ki shiga kicin ki haɗa min fruit salad. Dan sosa kunne ta yi sannan ta ce, to Mamma, wayar fa? Sai kin dawo zan baki. Jin haka ya saka ta nufi kicin da sauri don ta kammala a gurguje domin littafin ya ɗau zafi. Mamma ta amshe wayar. Idan kana son abu dole sai ka yi haƙuri da shi da kuma wasu ɗabi'unsa. Ina so ka gane su mata kamar ƙwai suke, dole sai ana lallaɓa su. Nasir, tun baka ƙasar nan nake lallaɓa Jasmine, amma sam bata bani muhimmanci, babu wata kulawa da take bani. Gaba ɗaya kacokan ta ɗauki wayarta, ta ɗauki kuma ragamar rayuwarta ta mayar ga wayar. Wataƙila wayar za ta aura, tunda shi dai wanda take haukan akan shi yana da aure har ma da ɗa. Abin da nake so ka fahimta shine ita mace Dan tana son wani celebrity ba wai yana nufin soyayya irin wacce kake nufi ba. Ta yiwu kawai burgewa ce. Ka dubi 'yan fim both Hollywood, Bollywood da Kannywood, za ka ga yadda mutane ke tsananin son su. Ko kai da kake fan ɗin Tiwa Savage, hakan na nufin son ta kake na soyayya aure? Ai tana burge ka ne, shi yasa kawai kake son abubuwanta. Amma ka taɓa ganin na ce ina neman number ta? Ko ka taɓa ganin na nemi handle ɗin Tiwa ina chatting ɗinta? Tsakanina da Tiwa in sauke waƙoƙinta a Audiomack saboda waƙoƙinta sun min. To haka ita ma Jasmine take shiga YouTube ta kalli abubuwan shi mutumin da kake magana a kai, kamar yadda kake sauke waƙoƙin Tiwa. A taƙaice bayan Yasmin kake, duk da irin cin fuskar da ta yi min na kirana da wawa. Sanin kanka ne idan Jasmine ta san kai ne ba za ta taɓa kiranka da wannan mummunan kalmar. Ai ko zan bata mamaki, sai ta yi nadamar riƙe babbar waya, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Me za ka yi mata? Ka zuba ido kawai za ka ga yadda game ɗin zai kaya. Kai kawai Nasir ya girgiza. Tana zaune kan sofa ta miƙe ƙafa tana game a waya. Suhaima ta fito daga wanka tana tsane ruwan jikinta da ƙaramin towel. Suhaima, kin san marubuciyar da ta rubuta littafin A Cikin Ido Ake Tsawurya? Jasmine ta tambaya tana kallonta. Suhaima ma kallonta ta yi sannan ta dawo gefen ta zauna. Bibiyar ta zaki fara yi kamar yadda kike tura Umar Mai Sanyi? Murmushi Jasmine ta yi sannan ta ce, a'a, kawai dai na tambaya ne. Na ga littafin ya yi daɗi shine nake saurara a Limamin Tsakar Gida. Ban san ta ba, amma na san wadda ta rubuta Wuya Mabuɗin Wahala. Ko da ban wani ƙware a karin magana ba, amma na san magana kika watso min. Haba Jasmine, baki da aiki sai YouTube, Novel da labaran tsakar gida? Murmushi Jasmine ta yi kasancewar ta mace mai yawan fara'a. Kin san channel ɗin uku ce fa. Akwai Tsakar Gida, Limamin Tsakar Gida da kuma Tashar Tsakar Gida. Jiya na shiga YouTube na ga yadda kike rawar kai, amma sau ɗaya ya taɓa yi maki reply. Ke baki san cewa celebrities ɗin nan ba mutunci ne da su ba? Kina ganin yadda ake bin su suna wulaƙanci. To duk wannan abin da kike akan Mai Sanyi, inda zaki samu number ɗinsa ki masa magana, to zaki shekara ba reply. Sannan kuma in zaki shekara kina kiran wayarsa ba zai ɗaga ba, tunda ko a YouTube baya miki reply in kin yi comments. Ai duk na duba jiya. Ɗan taɓe baki dai sannan ta ce, ni ban yarda da cewa suna shariya ne saboda wulaƙanta ɗan adam. A'a, ai su celebrities da kike gani Suhaima ba marasa aikin yi ba ne kamar ki. Kuma suna da ɗumbin masoya. To dole in sun ga saƙon wani ba lallai su ga na wani ba, tunda mutane ne su ma ba inji ba. Jasmine, ai ke ce mara aikin yi, kuma ni ban yarda da hujjar da kika kawo ba. Tana gama faɗa ta koma jikin mirror ta ja lotion. Lallai yarinyar nan ta raina ni, ta furta tana kallon ta tare da yin ƙwafa. A month later, hannunta riƙe da lemo ta fito daga kicin. Zama ta yi kan kujera sannan ta ce, Mamma, ina Suhaima? Tana ɗakin baƙi. Bata faɗa miki za ta yi baƙo ba ne? Sam bata faɗa min ba. Bara in gama shan lemon nan in je in same ta sai na mata rashin M. Kar dai a raba hali a gaban samari. Murmushi Jasmine ta yi tana ci gaba da shan lemon. Suhaima ta ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, Yaya Fuad, wallahi na tabbatar Jasmine na matuƙar ƙaunar ka. Kana tunanin wannan abin ba zai saka ta ji ba daɗi a ranta ba? Ina so ta gane muhimmanci na a gare ta, shi yasa nake son na ga in an yi hakan ya za ta yi. Please Suhaima. Amma kana ganin ba matsala kuwa? Ba na so ta min kallon maci amana. Ba wata matsala. A yanzu za ta miki, amma a gaba za ta gane duk plan ne. To shikenan, zan yi hakan. Yawwa, a gaban idanunta mu nuna mu masoya ne, while a bayan idonta you are my sister. Okay, to Allah ya sa a dace. Amin. La mai Shadid, dama kai ne ka zo ba a faɗa min ba, kuma kai ma baka kira ni ba? I'm sorry, na juya akalata ne. What do you mean by juya akala? Ina nufin a yanzu Suhaima nake so ba ke ba. Na barki da Umar Mai Sanyi. What? Ka san ko abin da kake faɗa? Kin san dai ni ba a taɓa min gwajin ƙwaƙwalwa ba ko? Ki yi haƙuri Jasmine. Ni ma dama na daɗe ina son Yaya Fuad. Ɗan murmushi ta yi, idanunta cike da ƙwalla ta ce, Suhaima, joke apart don Allah. I'm not joking, Jasmine. Tana gama faɗa ta kalli Fuad ta ce, Babe, mu tafi ko? Okay babe, ya furta tare da ɗaukar key ɗin mota suka fita. Jasmine wuyan ta riƙe, wani ɗaci take ji yayin da hawaye ma sun ƙi su zubo. Ba zan taɓa bari haka ta faru ba. Ban ci amanar kowa ba, don haka ban yarda a ci amana ta ba. Raihan, ji nake yi kamar ina neman haukacewa. Kwana 2 kenan ko baccin kirki ban iya yi. Jasmine, ki fawwala wa Allah domin shi ba azzalumin sarki ba ne. Dan ina fan ɗin Umar Mai Sanyi Hakan ba yana nufin ina son shi da aure ko soyayya ba. Kawai yana burge ni saboda labaran suna saka ni nishaɗi. Me yasa Fu'ad ya kasa fahimtar haka? Me yasa Suhaima za ta ci amana ta? Ta furta tana fashewa da sabon kuka. Jasmine, Fu'ad ba shi kaɗai ba ne namiji, kuma ba shi ne kaɗai dan ya rabu da ke komai naki zai tsaya cak. Ki gode wa Allah da ya nuna miki halinsa tun a yanzu. Jasmine, Mumu fa bayan Suhaima ta bi, har tana faɗin tunda yanzu Suhaima yake so shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Raihan, baki ga yanda Suhaima ke status tana saka videos ɗinsu ita da Fu'ad duk dan in ji haushi. Tunda kin san haka ne, ki yi muting ɗinta mana. Hawaye ta sake gogewa tare da faɗin, komai ya tsaya min cak, bana jin daɗin duniyar ma. Ki sassauta wa ranki. Dan Allah kar ki bari damuwa ta haddasa miki wani ciwon. Damuwa ko ta nawa? Ina da tarin damuwa, ni ƴar riƙo ce a gidan, shi yasa a yanzu za a nuna min bambanci da a baya ba a nuna min ba. Ki daina kawo haka a ranki Jasmine, ki fidda komai a ranki. Kin ga dai yanzu karatu za mu fara. Kuka ta fashe da shi, Raihan ta ƙara riƙo ta tana ba ta haƙuri. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.